الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وفي عاد إذ أرسلنا وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين، فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ikonsa ya sake dawo da mu ko ya kamu wannan wuni na 22 ga watan Ramadan, hijiriya ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina 1444, domin ci gaba da gudanar da tafsirin namu kamar yadda muka sani a nan cikin Masjidul Ansar, karce Afolo, unguwa Treichville, inda muna bin tafsiri na Allama Abdulrahman bin Nasir Sa'adi, inda ajiya muna cikin Suratu Zariyat. Ajiya mun tsaya aya ta 37, inda yau da ikon Allah za mu tashi kan aya ta 38. Ubangiji maɗaukin sarki ya ce: وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, hakan nan kuma karanta wa al'ummanka labari ko ƙissa na Annabi Musa yayin da muka aiko shi zuwa ga Fir'aun, wanda muka aiko shi tare da hujja wacce take a bayyane. Fatawalla bi rukunihi, Fir'auna lokacin da Annabi Musa ya zo ya kiraye shi zuwa ga imani da Allah, ya bar da awan cewa shi Allah ne, sai ya juya kai, ma'ana ya juya baya tare da ma'ana mai haƙarƙarinsa, ma'ana ya juya ga baki ɗaya. Wa qala sahirun aw majnun, ya ce wannan ai ba kowa ba ne face mai sihiri ne ko ya zama mahaukaci. Kana ji annabawan Allah irin yadda ake gaya musu, ma'ana mai magana irin ta ta'annuti. Allah ce shikenan, fa akhadnahu wa junudahu, sai muka kama shi Fir'auna da rindunonin nashi baki ɗai. Fanabadnahum fil yammi, muka wurga su a cikin teku, wa huwa mulim, yana abun zargi. Ai wa fi Musa, haka nan a cikin kissan Annabi Musa, wa ma arsalahu Allah bi ila Fir'auna wa mala'ihi, da abin da Allah ya aiko shi da shi zuwa Fir'auna da jama'ansa, bil ayatil bayyinati, da ayoyi waɗanda suke bayyanannu, wal mu'jizati zahirati, da mu'jizozi wanda suke a bayyane, ayatul lillazina yakhafuna al'azab al'alim. Dukkaninsu wa'annan ma'ana aya ce Allah ya ce, amma ga waɗanda suke jin tsoron azaba wacce take mai raɗaɗi, in ji Allah. Falamma ata Musa bidhalika sultanil mubin, yayin da Annabi Musa ya zo da wannan hujja wacce take a bayyane, tawalla Fir'aunu bi rukunihi, Sai Fir'auna ya kauda, ma'ana ya juya da gefensa, ai a'rada bi janibi, ya juya da gefensa, anil haqqi, dangane da karɓan gaskiya. Walam yaltafit ilaihi, bai ma waiga ba zuwa ga gaskiyan, balantana ya saurara, balantana ya karɓa ya imani. Wa qadahu fihi a'zamul qadahi, bari ma sun ma'ana me sun yi ƙadahi dangane da gaskiya mafi girman ƙadahu, ma'ana sun aibata gaskiyan, ma'ana mafi girman aibatawa. Faƙalu, suka ce sahirun, ai shi wanda ya zo da gaskiyan, cewa da Annabi Musa, suka ce ai mai sihiri ne, au majnun, ko mahaukaci. Ai inna Musa la ya khalu imma an yakuna ma ata bi sihiran. Annabi Musa baya wofinta imma abun da ya zo da shi ya zamo sihiri, sannan kuma me wa sha bidatin, sannan kuma da me da suna sihiri, sannan da me ake cewa yaudara ko kuwa ai mutum shinshindo. Na'am, ma'ana me abin da ya zo shi sihiri ne ko shinshindo ne, laisa min alhaqqi fi shay, baya cikin komai na gaskiya. Saboda haka wannan annabin Allah, lokacin da Allah ya aiko shi zuwa ga al'umma tashi, to al'umman ne suke gaya masa wannan cewa shi ɗin nan imma ya zamo mai sihiri, ko abin da ya zamo da shi sihiri ne, a'a, ko mahaukaci ne, ko shinshindona ya zo da shi, baya cikin komai na gaskiya abin da ya zo da shi. Wa imma an ya kuna majnunan, ko ya zo mu mahaukaci ne. Saboda haka in ya zama ko mahaukaci, la yu'khadhu bima sadara minhu, ba a karɓan abin da ya faɗa, li'adami aqali, saboda rashin hankalinsa. Hada, wannan fa shine abin da Fir'auna da jama'an suka gaya ma Annabi Musa. Wa qad alimu, duk da cewa sun sani, khususan Fir'auna, musamman shi Fir'auna ya san cewa anna Musa sadiqun, Musa mai gaskiya ne, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa jahadu biha.
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa jahadu biha, sai suka yi jayayya da ayoyin ko da mu'jizan da muka ba wa Annabi Musa. Wastaikanatha anfusuhum, wanda kawukansu ko rayukansu sun tabbatar da cewa abin da Annabi Musa ya zo da shi gaskiya ne, daga wajen Allah ne. Ba dan komai ba, zulman, saboda ma'ana tsagwaron zalunci, wa uluwan, da kuma ƙetare iyaka. Ana ganewa. Wa qala Musa li Fir'auna, sai Annabi Musa ya ce wa Fir'auna, laqad alimta ma anzala haula.
قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر.
Wa inni.
وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
Annabi Musa ya samu dama wacce zai mai da martani zuwa ga maganganun Fir'auna na ƙetare iyaka da zalunci. Qala, Annabi Musa ya ce laqad alimta, haƙiƙa kai ka sani, ma'ana mai kai Fir'auna ka sani, ma anzala ha'ula'i, wa'annan gumakan da kuka riƙa kuna bauta ma, ko ku a duk wanda aka kama kuna bautarsa, cewa hadda kai Fir'auna, ba ku iya ma anzala ha'ula'i, ba ku iya saukar da komai ba, ba wanda ke saukar da wani abu, ma'ana aya, illa rabbus samawati wal ard, face sai ubangijin sammai da kasai, basaira. Wannan ma'ana mai basair ɗin nan, ma'ana domin ganarwa, ma'ana mai Allah madaukin sarki shi kaɗai ne ke saukar da ayoyi don su zamo wa'azi ko su zamo karantarwa ko wa'azartarwa. Allah ya ce me basaira, wa inni la'adhunnuka ya Fir'aunu mathbura.
Sai dai ni ina zaton ka, ya kai Fir'auna, kai kana cikin halakakku wanda Allah maɗaukin sarki ya yi alkawarin cewa da ƙarshe halaka za ta tabbata a kawunansu. Na'am. Wa fi Ad fa akhadahu Allahu akhdha azizin muqtadir. Ana nan ko lokacin da Fir'auna ta'addancin nasa ya wuce gona da iri, da ƙarshe sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kama shi ta hanyar ruwa, inda Allah madaukakin sarki bayan ya ce Annabi Musa ma'ana ya ɗauki sandansa ya daki tekun, ya ɗauki sandan ya daki tekun, sai ga ruwa sun ƙame, ma'ana suka zamo kamar manyan duwatsu, sai ga hanya ta bayyana. Annabi Musa da jama'ansa duka suka bi suka wuce. Ma'ana me, lokacin da Fir'auna ya zo da tawagan nashi ya ce kowa ya shiga, ya ɗauki cewa ai hanya ce kamar yadda ma'ana ta zama hanya ga su Annabi Musa, wanda sai da suka shiga shi kuma ya bi su da ƙarshe. Malamai suka ce sai da na farko suka zo tsakiya ba su kai ƙarshe balantana su fita, su kuma na ƙarshe ma'ana duka kowa ya shiga. Ubangiji sai ya umarci ruwan, shikenan fanfalaka fakanam, sai ga ruwan sai ya game, ma'ana shikenan sai ruwan ya halakar da su gabaki ɗaya. Da ƙarshe Allah ya ce sai muka tseratar da gawan Fir'auna don ta zamo aya ga ma'ana ne ga waɗanda suke 'yan baya, ma'ana ta zamo aya gare mu cewa ba ga irin aika-aikan da Fir'auna ya yi har Allah ya halakar da shi da irin wannan halaka. Kenan mu ɗin nan sai mu shiga taitayin mu cewa kada mu yi aiki irin nashi, balantana irin abin da ya same shi ya same mu. Allah shi kiyaye. Shine Allah ce fa akhadha, malai ce fa akhadahu Allahu akhdha azizin muqtadir, sai Allah ya kama shi kamun wanda yake mabuwayi sannan ko mai iko na zartarwa, wanda ba wanda ya isa ya maida abin da ya niyan yinsa. Allah ce yawwa, a wata aya ce fa akhadna wa junudahu fanabadnahum fil yam wa huwa mulim, ma'ana me muka kama shi da shi da rundunarsa, ma'ana muka jefa su a cikin teku, ma'ana sannan kuma shi ɗin nan yana abun zargi. Sai Allah ya ce wa fi Adin.
وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم.
Ya iskan take?
ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa fi Adin, haka nan a cikin labari ko kissa ta Adawa, ma'ana mai su ma akwai abun izina, akwai ma'ana mai wa'azi a ciki. Allah ce id arsalna alaihim ar-riha al-aqim, yayin da su ma mai manzansu ya zo, shine Annabi Hudu ko? Annabi Hudu, ma'ana mai ya zo ya yi musu wa'azi, ya gaya musu cewa shi manzo ne daga Allah, Allah ya aiko shi zuwa gare shi, cewa zuwa gare su, ma'ana su yi imani da Allah sannan su bi shi annabin Allah. Ma'ana da ƙarshe sai su ƙaryata shi. Allah madaukin sarki ya ce to su ma idh arsalna alaihim ar-riha al-aqim, yayin da muka aiko musu da iska wacce take bakarariyar iska, wacce ba ta da albarka, babu wani abu wanda yake ma'ana mai na albarka tare da ita. Ma tadharu min shay'in atat alaihi, ita wannan iskan ba ta barin wani abu wanda ta bi ta kansa, illa ja'alatu karramim, face ta sanya shi kamar yadda ka san karmami wanda dabbobi suka bi ta kai ne suka rididdige, haka ma'ana mai take mai da dukkan abin da ta bi a kansa, ma'ana ta halakar da shi. Ai wa ayatan lahum fi Adin, haka nan dai aya ce ga mu wannan al'umma ta baya dangane da Adawa, ƙabilatul ma'rufa, su Adawa ɗin nan ƙabila ce wadda take sananniya. Id arsalna alaihim ar-riha al-aqim, yayin da Allah ya aiko musu da iska wacce take bakarariya, allati la khaira fiya, wacce babu alkhairi a cikinta. Hina kadzabu nabiyyuhum Hudan alayhi salam, yayin da suka ƙaryata annabin su Annabi Hudu, amincin Allah ya tabbata a gare su, a gare shi, sai Allah ya turo musu da rihal aqim, ma'ana mai ta halakar da su duk da ƙarfin su da girman su. Sai ga iskan, Allah madaukin sarki wata aya ya ce sai ga ta ta ɗaga su ta fuffulle su ka annahum a ajazu nakhlin.
كأنهم
A'a, fa annahum a'jazu nakhlin khawiya fa hal tara lahum.
فهل ترى لهم من باقية؟
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sai ga su iskan ta mai da su ka annahum a'jazu nakhlin khawiya, ka ce kirare ne ko kututturan dabino ne wanda aka sare su suka zamo ba su da rai, haka iskan ta bi su ta musu gunduwa gunduwa, duk ta halakar da su ga baki ɗaya. Ka annahum a'jazu nakhlin khawiya. Allah ce fa hal tara lahum min baqiya, shin ko kana ganin sauransu da suka rage a duniya? Ansa shine babu wani ba'adi da ya rage a doron duniya face sai da Allah ya halakar da su ga baki ɗaya, saboda mai tsagerancin da suka yi wa Allah da kuma manzan da ya turo musu, shine Annabi Hudu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce na'am, ai ma tadharu min shay'in atat illa ja'alatu karramin, ai karramimul baliya, kamar yadda ka san karmami wanda aka rididdige. Fallazi ahlakahum ala quwwatihim, kaga wannan da ya halakar da su akan ƙarfinsu da suke da shi, wa batashihim, da kuma tsananin damƙansu, to dalilun ala kamali quwwatihi, wannan yana nuna cewa lalle shi wannan da ya halakar da su Adawan da tsananin ƙarfinsu da damƙansu, dalili ne na cewa lalle yana da cikon ƙarfi, sannan me wa ƙuduratihi, da kuma me tsananin ikonsa akan dukkan komai. Ba wani abun da zai sama gaba na ya zartar da ƙarfinsa ko ya zartar da ikonsa face ya zartar da ma'ana ikonsa akan wannan abun. Ai alladhi la yu'jizuhu shay'un, wanda ikon nashi ba wani abun da ya isa ya gajiyar da shi, ma'ana ya hana shi zartar da ikon nashi babu. Almuntaqimu mimman asahu, wanda yake ɗaukan fansa daga dukkan wanda ya saba masa, wanda shine Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala babu wani mahaluki wanda saboda ƙarfinsa ko saboda girman jikinsa ko a'a saboda girman halittarsa cewa wai ya gagare Allah, Allah ya masa uquba lokacin da ya saba masa, babu. Saboda duk wannan halittun waɗanda Allah yake gaya muna, Adawa da su da 'yan uwansu mutanen Annabi Nuhu, kamar yadda mun karanto, halitta ne waɗanda Allah ya yi su manya ba irin mu ba, sannan ga ƙarfi ba irin ƙarfin da muke da shi ba. Wani guri ma Allah cewa ya yi wa ma balagu mi'shara ma atainahum.
وما بلغوا معشار ما آتيناهم.
Fakadzabu rusuli.
فكذبوا رسلي فكيف كان نكير؟
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ku wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, duk yanda kuke ji da wayewa da ƙarfi da ci gaba, to fa ku sani wa ma balagu mi'shara ma atainahum, ba ku kai ɗai cikin goman abin da muka ba su ba. Al'ummomin da su gabata, in ma ta wayewa, in ma ta ƙarfi, in ma ta ci gaba, in ma ta ma'ana mai huɗa da kuma mai duk dai wani abin da ka sani na ci gaba ko na wayewa, to Allah ce abin da muka ba mu wa'yancan al'ummomi, ku ba mu ba ku ɗai cikin goman abin da muka ba su ba. Amma me? Fakaddabu rusuli, sai suka ƙaryata manzannina, in ji Allah. Fa kaifa kana nakiri, ya inkari na, azaba ta Allah ya ce da na sauka musu ya ta kasance a kawunansu. Ma'ana Allah ya darkake su, ya halakar da su, sun zamo ma'ana me kamar yadda ka san karmamin da tumakai ko shanu ko a'a dabbobi suka kwana a kansa, ya kake ganin zai kare? Ma'ana zai zamo ya rididdige. To haka Allah ya halakar da su suma. Saboda wannan dukkan sa izina ce Allah yake muna cewa hannunku mai sanda, ma'ana kada mu yadda mu yi aiki irin nasu, balantana Allah ya kama mu da irin azaban da ya kama su da ita. Na'am. Id arsalna alai, na'am. Ma tadharu min shay'in atat alayhi illa ja'alatu karramin, ay karramim albaliya. فالذي أهلكهم على قوتهم وبطشهم دليل على كمال قوته واقتداره الذي لا يعجزه شيء المنتقم ممن عصاه. Sai Allah ce wa fi thamuda.
وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين.
Yaya suma?
فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون.
Sun iya yi tsaye da cininsu?
فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, bayan Allah ya gaya muna kissan Annabi Musa da al'ummansa wanda shugaban shine Fir'auna, sannan Allah ya gaya mana kuma Adawa tare da annabinsu Hudu. A nan wannan kuma sai Allah ya gaya mana Samudawa tare da annabinsu Salih. Allah ce wa fi Samuda, hakan nan a cikin kissan Samudawa akwai ayoyi da muka ajiye, an ji Allah, saboda ku 'yan baya. Idh qila lahum, yayin da aka ce da su, ma'ana me, annabin su, annabin Allah Salih ya ce da su, ma'ana me, idh qila lahum tamatta'u hatta hin, ya ce da su ku je ku ɗan ji daɗi zuwa wani ɗan lokaci wanda yake lokaci ƙanƙani. Ana ganewa, wannan annabin Allah, Annabi Salih, Allah ya turo shi zuwa ga su Samudawa, ma'ana mai cewa shi ɗan saƙo ne daga wajen Allah ya turo shi zuwa gare su. Madadin su yi imani su yadda, ma'ana mai sai suka juya da baya, har ta kai cewa mai in dai da gaske ne shi annabin Allah ne, suka nuna wani falalan dutse, suka ce in dai da gaske ne annabin Allah ne, to ya yi addu'a su, ma'ana mai raƙuma ta fito daga wannan dutsen. To wannan ayan kaɗai ta ishe su su yi imani, su gane cewa annabin Allah ne, sai su yi imani. Ya ce da su, idan ne haka kun yadda za ku yi imani? Suka ce za su yi imani. Amma da ƙarshe annabin Allah, Annabi Salih, sai gashi ya ɗaga hannuwa ya roƙi Allah, Allah madaukin sarki sai gashi me ya tsage dutsen suna kallo, sai ga raƙuma ta fito ta mace. Bayan ta fito har ga ta da ya, ma'ana mai ita raƙumar ga ya ta fito tare da ita, wai don diddin su yi imani. Amma da ƙarshe suka ce kai, to sai dai kuma ya ce musu wa wannan raƙuman da kuka nema ta, ma'ana me, wai Allah ya bayyana muku ta ko ya zo muku da ita don ta zame muku aya wacce za ku yi imani. To fa idan taguwan nan Allah ya fito da ita, akwai sharaɗi wajen shan ruwa. Ma'ana me, zai zamo idan yanzu kuna da dukkan wuninku, wunoninku za ku rinka shan ruwa, kuna shan ruwa a cikinsu. To fa in taguwan nan ta zo, sai ya zamo ku kuna da wuni, ita kuma tana da wuni nata na daban. Kenan yau idan za ku yi amfani da ruwa, in yau ranar ɗiban ku ne, sai ku zo ku ɗiba hadda wanda za ku yi amfani da shi gobe. Saboda me? Gobe sai ya zamo ranar shan ta ne, ita kuma me za ta shanye ruwan gabaki ɗaya ko za ta sha, kada wanda ya zo gurin ɗiba ruwan don ya yi amfani da shi. Suka nuna cewa ba matsala. Shikenan annabin Allah ya addu'a, sai ga taguwa ta fito, ma'ana mai haddada, sai ce to walakum laha shirbun walakum shirbu yawmin ma'lum. Ita tana da ranan shinta, kuma kuna da ranan shan ku wanda yake sananne. Saboda haka da ja an yi wannan sharaɗi kuma kun ce kun yadda, to wannan tsarin shi za a tsaya a kai ne. To fa yanzu taguwan, ma'ana me, ta fara shan nata, su ma sun fara shan nasu wuni. Shikenan an ɗau tafiya kenan, domin duk mutanen da Allah bai nufe su da rama ba, ma'ana ta shirya, ma'ana ba za a daɗe ba za ka gane cewa wa'annan mutanen asararru ne, ma'ana akwai dai kangara har yanzu tare da su. Taguwan bata daɗe ba sai ga su kuma an dawo, ma'ana mai fagen shawara. Wai wace shawara suke yi? Shawaran da suke shine wannan taguwan ta takura muna, ya za a yi a ce wai mu ma'ana muna da wuni guda, ita kuma ita ke da wuni guda na ta rinka shanye ruwan riyojinmu ga baki ɗai, wanda ma'ana kan wanda ya zo ɗiba ruwa a wannan ranan. Suka ce kai, wannan ai akwai renin wayo ko akwai wulakanci da sauransu. Yanda suka yi shawara, suka ce yanzu ba abin da za a yi face taguwan nan mu kashe ta. Suka ce to idan za a kashe, ya za a yi? Suka yi shawara, suka ce a samo wanne ne ake ganin ya fi kowa zamowa tuntigirin tsagera, wanda ma'ana mai ya fi kowa zamowa shaƙi. Sai suka yi tunani, suka ce kai, ai akwai ɗan gidan wani, in dai tsageranci ne ba wanda ya kai shi, sannan kuma wannan ya aikata wannan aiki abu ne mai sauƙi. Suka yi shawara, suka ce a to shikenan, yanzu kawai ma'ana me a gaya masa in ma jinga ce a bashi jinga, ya zo kawai taguwan nan ya laɓe gurin da take wucewa, ma'ana me yayi ƙoƙari ya kashe ta.
Shikenan sai aka wayi gari, ma'ana me, wannan da suka naɗa shugaban tsagerai ko shugaban shaƙiyai, sai gashi ya laɓe ma wannan taguwar, ta zo wucewa ya sa kwari, ma'ana ya harbi taguwan, sai ga taguwan ta mutu. Bayan ta mutu, to shine Allah ce to tamatta'u fi darikum thalathata ayyam, dhalika wa'dun ghairu makdhub. Ku je ku ɗan ji daɗi, ku ɗan zauna kwanaki bai wuce 3 ba. Wannan kuma alkawari ne wanda ba abun ƙaryata ba. Zalika wa'dun ghairu makdhub, ba alkawari ba ne abun ƙaryatawa, saboda ka alkawari ne na Allah cewa lalle bayan kwana 3 ɗin nan Allah zai halakar da ku. Na'am, to shine sai Allah madaukakin sarki ya ce wa fi Thamud idh qila lahum tamatta'u hatta hin. Hakanan a kissan Samudawa, yayin da annabin su Annabi Salih ya ce to ku tai, tun da kun yi aika aikan da kuka yi, ku je ku ɗan rayu ko ku ɗan ji daɗi kwanaki wanda suke zuwa ɗan lokaci. Fa'atau an amri rabbihim, sai suka ƙetare iyaka ga umarnin ubangijinsu, ma'ana me, suka yi shishigi, ma'ana suka ƙetare dokokin Allah. Duk abin da Allah ya umarce su ba su tsaya nan ba, sai da suka ƙetare iyaka. Allah ce fa akhadhatuhum sa'iqatu, nan take lokacin da Allah ya ɗiba yana kai, sai Allah madaukin sarki ya sa tsawa ta kama su. Wahum yanzurun, ga su tsaye suna kallo, ma'ana mai tsawon Allah ya umarci tsawa, ma'ana mai ta yi wata irin ƙara a kansu gabaki ɗaya, suna tsaye suna kallo dukkan su, ma'ana mai ta halakar da su. Menene? Ba mastata'u min qiyamin, ba su iya ma iya yin tsaye da cininsu ba lokacin da tsawon ta sauka a gare su. Ma'ana me, idan mutum zaune yake baya da ikon ya tashi ya tsaye, in tsaye yake ba shi da ikon ya ɗaga kafansa. Haka tsawon ta gangame su ga baki ɗaya ta halakar da su, ba ɗai wanda ya rage. Wa ma kanu muntasirin, ba su zamo ma'ana mai abin taimako ba, ba su samu wani wanda ya taimake su ba. Ai wa fi Thamud ayatun azima, haka nan a cikin kissan Samudawa akwai aya mai girma. Hina arsalallahu ilayhim Salihan alayhi salam, yayin da Allah ya turo musu annabinsa Annabi Salih, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Fakadzabuhu, sai suka ƙaryatar da shi, wa anidu, suka yi kiyayya da shi. Wa ba'atha Allahu lahu naka, Allah ya aiko shi da taguwa dan ta zame musu aya, wai su yi imani. Ayatan mubsira, aya wacce take ta ganarwa, ta gani, ma'ana ga taguwan Allah ya fito da ita suna gani, in ta yi fito za ku yi imani? Suka ce eh, za su yi imani. Amma me, sai ga taguwar ta fito, da ƙarshe sai ma'ana me, suka ma kashe taguwan. Falam yazidhum dhalika illa utuwan, ma'ana me, duk da taguwan da Allah ya nuna musu, wannan bai ƙara musu komai ba face shishigi, wa nufuran, da kuma gudu, ma'ana me, daga yin imani. Haka ne. Faƙila lahum tamatta'u hatta hin, sai aka ce da su ku tai ku ɗan ji daɗi, ma'ana me, zuwa ɗan lokaci wanda Ubangiji ya sanya muku. Fa'atau an amri rabbihim, sai suka yi girman kai daga umarnin ubangijinsu. Fa akhadhatuhum sa'iqatu, sai tsawa ta kama su, as-sayhatul azima, tsawa wacce take mai girma, al-muhlika, mai halakarwa. Wa hum yanzurun, suna kallo, ila uqubatihim, suna kallon uquba gatanan zuwa, ma'ana bi a'yunihim, da idanunsu, ga bala'i, ga musiba ta fuskanto, amma me, ba maganan kai tsaye in kana zaune, in kana tsaye ba maganan ka ɗaga ƙafa. Haka azaban suna kallo ta zo ta gangame su ga baki ɗaya ta halakar da su. Wannan duka ma'ana mai izina Allah yake muna cewa lalle me mu shiga taitayinmu, domin me, ga al'umomi wanda suka fi mu, in ma ƙarfi ne, in kuma ci gaba ne, in ma dukiya ne, in ma mulki ne, duk ga su Allah madaukin sarki yana karanto muna tarihin su ɗai bayan ɗaya, ma'ana mai ba dan komai ba dan ya zamo izina cewa lalle mu shiga taitayinmu, kada mu zo mu yi irin abin da suka aikata, balantana abin da ya same su ya same mu. Allah ce fa mastata'u min qiyamin, ba su ma samu daman yin tsaye ba, ay yanjuna bihi min al'azabi, tsayuwar da za su ma iya kuɓuta daga azaba ba samu ba.
Wa ma kanu muntasirin, sannan ba su zamo abin taimako ba, li anfusihim, ga kawunansu. Ma'ana me? Ba su zamo abin taimako wa kawunansu ba, ba su da ikon ma su taimaki kawunansu da kawunansu. Wannan shi ake cewa ma'ana mai iko na Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda a koyaushe al'umma ta me ta bijirewa Allah, kar mu ce wai a'a, mun fi ƙarfin Allah. Wallahi ba dan annabi, ma'ana mai addu'a ta annabin Allah sallallahu alaihi wasallama, da annabin Allah ya muna addu'a cewa kada Allah ya halakar da mu da musiba guda a lokaci guda, da ina gaya ma irin laifukan da muke wa Allah a doron duniyan nan sun kai cewa Allah ya shafe mu daga duniya. Domin me? Babu wani laifi da ka san al'umman da ta gabata ta yi ma Allah ya halakar da ita, face mu yanzu muna wannan ai a ma'ana me muna yin wannan laifin dare da rana. Saboda kenan me mu muka fi su ma cancantan Allah ya halakar da mu. Sai dai Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya roki Allah kuma Allah ya karɓa. Allah madaukin sarki har ya ce, to ya manzon Allah, famahilil kafirina, jinkirtawa kafiran nan, ma'ana me wanda kake kiransu zuwa ga imani, su kuma suke karkacewa. Allah madaukin sarki ya ce da manzansa, jinkirta musu, kar ka yi addu'a in halakar da su a take, ma'ana mai saboda yanzu sun bata ma, a'a, amhilhum ruwaida, ni kuma zan jinkirta musu kaɗan, in rinka kama su da kaɗan da kaɗan har in zo ƙarshe dukkaninsu in zo in halakar da su. Saboda ka wannan shine alkawarin da Allah ya yi da manzansa Annabi Muhammad, na Allah ya karɓa masa addu'a. Ba don haka ba da mu ma Allah ya kawar da mu daga wannan doron duniya kamar yadda ya kawar da al'ummomin da suka gabata. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa qauma Nuhin, shine ko? Na'am.
وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين.
Allah subhanahu wa ta'ala har yanzu ya ci gaba da ce muna ba wa'yancan Samudawa da Adawa kaɗai ba ne, a'a, da Fir'auna. Bayan nan ma wa qauma Nuhin, akwai mutanen Annabi Nuhu, min qablu, su sun zo ma tun gabanin wa'yancan. Ma'ana me da Allah madaukin sarki ya turo musu annabin Allah Annabi Nuhu, ba dan komai ba dan ya kira su zuwa su yi imani da Allah, sannan shi manzon Allah ne zuwa gare su. Ma'ana da ƙarshe sai suka ƙi imani, da ƙarshe ma sai suka mai da shi abin izgilanci. Wanda lokacin da Allah ya ce Annabi Nuhu, to tun da yanzu mun ga abin nasu ya zamo gero ba dawa ba, je ka sassaƙa jirgi wanda ma'ana mai za ka shiga da duk wanda suka yi imani tare da kai, saboda in tsallakar da ku, in halakar da waɗanda ba su yi imani ba. Lokacin da Allah ya sa mala'ika ya cicciɓo wani ƙaton ice ya zo ya aje musu akan hanyar da suke wucewa, ya ce, ya kai annabin Allah, je ka sassaƙa jirgi. Annabin Allah Annabi Nuhu ya zo ya kama sassaƙan jirgi. Idan sun zo shigewa, ma'ana mai ba su da komai face izgilanci wa Annabi Nuhu. A Nuhu, wa'azin kuma ya gagara, yanzu kuma dawowa aka yi ana sassaƙan su kujeru da gadaje da wane ne. Ai inda wannan sana'an ma kare ka tunda da ta fiye maka da wancan tayar da hankali da wancan tsangwama da wane ne, wai wa'azi kenan me.
قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ga abin ansan da Annabi Nuhu ya mayar musu lokacin da suke masa wannan izgilanci. Qala in taskharu minna, lalle har idan kun yi mana izgilanci a wannan gida na duniya, me fa inna naskharu minkum, lalle mun ma za mu yi muku izgilanci, mu mayar muku ma'ana mai dariyan keta da maganganu marasa daɗi kamar yadda kuka yi muna, kama taskharuna, kamar yadda kuka yi muna izgilanci. Mu ma Allah zai kai mu lokaci wanda za mu zo ga ku cikin bala'in azaba ta wuta, da kuma mai tun ma mai kafin shiga wuta, azaba ta tsayuwa filin alkiyama, sannan ga wuta, wanda mu kuma lokacin nan Allah zai ba mu izini na cewa mu mayar muku da martani na izgilancin da kuka yi muna. Shine fa inna naskharu minkum kama taskharun fa sawfa ta'lamuna man takunu lahu ko aqibatu dar ko
فسوف
ta'lamuna.
تكون له
Eh, a ta'lamuna man takunu lahu aqibatu.
فسوف تعلمون من تكون
Allah subhanahu
إنه لا يفلح الظالمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, amma fa ku sani, fa sawfa ta'lamuna, da sannu za ku san, man takunu lahu aqibatu dar, wane ne ƙarshe wanda yake kyakkyawa zai kasance a gare shi, mu da ku. Ana ganewa, wannan ba sai an ce ma annabin Allah shine zai samu kyakkyawan ƙarshe ba. Da Allah ce fasaufa ta'lamuna, da sannu za ku sani, man takunu lahu, wane ne za ta kasance a gare shi, aqibatu dar, ƙarshen gida wanda yake kyakkyawa, wa zai samu ƙarshen gida kyakkyawa, mu da ku. Ba sai an ce da kai annabin Allah annabi Nuhu ba, kai da kanka zaka gane cewa annabin Allah shine wanda zai samu ƙarshe kyakkyawan gida, ma'ana a gobe lahira. Na'am, sai Allah ya ce, ai malam ya ce, ai wa kadhalika ma fa'ala Allah bi qaumi Nuhin, ko ban fasara ba. Wa qauma Nuhin min qabl innahum kanu qauman fasikin, lalle su sun kasance mutane ne fasikai. Ai me, wa kadhalika ma fa'ala Allah bi qaumi Nuhin, hakan nan abin da Allah ya aikata ga mutanen annabi Nuhu, hina kadzabu Nuhan alaihi salam, yayin da suka karyata annabin sa Nuhu, aminci ya tabbata a gare shi. Wame wa fasaqu ala amrillahi, suka yi an amrillahi, suka yi fasikanci daga umarnin Allah. Fa arsala alaihim sama, sai Allah ya sako musu da ruwa daga sama, wal arda, da kuma ruwa da ƙasa, bima'in munhamir, Allah ya sako musu ruwa sama, ruwa ƙasa masu kwarara, ma'ana mai ruwan suka gangame duniya ga baki ɗaya. Fa aghraqnahum an akhirihim, sai ga Allah ya dulmuyar da su hadda na ƙarshen su. Walam yabqa min al-kafirin dayyara, ba wanda ya rage daga cikin kafirai ko da gida guda ɗaya, sai da Allah ya halakar da su gabaki ɗaya. Wa hadhihi adatullahi, wannan fa ita ce al'ada ta Allah, wa sunnatihi, da kuma sunna ta farkinsa, ga duk lokacin da al'umma suka kangare wa Allah, to Allah sunnarsa shine wannan al'umman Allah ya halakar da ita, koko ya turo mata musiba, Allah ya kama ta har ya ga ƙarshen wannan al'umma ga baki ɗaya. Fi man asahu, dangane da waɗanda suka saba masa, sai Allah ya ce was sama'a banainaha.
والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Ina za su?
ففروا إلى الله. إني لكم منه نذير مبين.
Wala taj'alu ma'a Allah.
ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wasama'a banainaha bi aidin. Saman ɗinnan, sammaikin nan da muke gani, su ma ayoyi ne da Allah ya aje muna waɗanda za su zame muna wa'azi. Ma'ana babban wa'azi ne Allah ya aje muna a wajen halittan sammai da kasai. Shi yasa Allah ce wasama'a, sannan da sama ita ma ayatan, ma'ana aya ce wacce banainaha, muka gina ta, bi aidin, da ƙarfi, in ji Allah, wa inna la musi'un, sannan mu ɗin nan masu yalwatawa ne, ma'ana me, ga ku halitta ko a wajen ginin sama ɗin. Wal arda, hakan nan ƙasa ita ma aya ce, farashna ha, wadda muka shimfiɗa ta, fa ni'mal mahidun, madalla da mu masu shimfiɗa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kai, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, Allah ce kai a cikin dukkan komai mun halicce shi nau'i biyu, la'allakum tadhakkarun, ko ku ɗin nan ma'ana kwa gode wa Allah subhanahu, ko kwa wa'aztu ku gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce fafirru ilallah, ku gudu ku koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin shi ne ya dace ku koma zuwa gare shi. Inni lakum minhu nadhirun mubin, lalle ni fa daga wajen Allah a gare ku mai gargaɗi ne, mai bayyana da gargaɗi. Wala taj'alu ma'allahi ilahan akhar, Kada ku sanya tare da Allah wani abun bauta na daban. Inni lakum minhu nadhirun mubin, ni fa a gare ku, ma'ana daga wajen Allah, mai gargaɗi ne mai bayyana da gargaɗi. Yaqulu ta'ala mubayyinan liqudrati al'azima, Ubangiji yana gaya muna, yana bayyana muna ikonsa wanda yake mai girma. Allah ya ce was-sama'a banainaha, sama ɗin nan ita ma mun gina ta ko mun halicce ta, khalaqnaha, mun halicce ta, wa atqa eh wa at wa at a karanta ma wa ataqnaha, wa ataqnaha, wa ataq, yawwa, wa ataqnaha, muka kyautata ta ita saman, waja'alnaha suqfan lil ardi, muka sanya ta ta zamo rufi ga ƙasa, wa ma alaiha, da duk halittun da suke kan ƙasa ɗin, bi aidin, da ƙarfi, bi quwwatin, ma'ana mun halicce ta da ƙarfi, wa qudratin azima, sannan da kuma iko wanda yake mai girma, ma'ana zartar, iko na zartarwa wanda yake mai ƙarfi ko mai girma. Wa inna lamusi'un, lalle mu masu yalwata ne, li arja'iha, ga sasannin sama, wa anha'iha, da kuma mai gyaffanta. Wa inna lamusi'una aidan ala ibadina, sannan mu kuma masu yalwatawa ne akan bayinmu, bin rizki, ta hanyar arziki, allazi ma taraka dabbatan fi mahamihil akfa kifar kai fi mahamihil kifar, ma'ana wanda bai bar wata dabba ba a cikin ƙungurmin jeji, walujajil bihari, da kuma mai zurfin teku, wa aqtaril alam, da kuma sasannin duniya, al'ulwi, ta sama, wa sufuli, da ta ƙasa, illa wasala ilaiha min arziki, face shi Allah nan ya kai mata arziki a duk inda take. Ana gane karatun? Ma'ana shi Allah kin nan da ma'ana me da ake muna bayani a kansa ci da ya ce wa inna la musi'una, lalle mu masu yalwatawa ne, ko yalwatawa wajen ma'ana me yalwata sammai ta hanyar ma'ana me geffansu, ko yalwatawa akan bayinsu ta hanyar ba su arziki. Bayin nan ma'ana me a cikin sammai suke ko a cikin ƙasai ko a cikin teku, kai babu wata halitta face sai da Allah ya isar mata a arzikinta, ma'ana a inda take. Ina fata an gane. Ai ma ya kafiya, Allah ya isar mata arzikin da yake isanta. Wa saka ilayya min al-ihsani ma yughniha, sannan ya kora mata na kyautatawa abin da ke wadatar da ita. Fa subhana man amma bi judihi jami'il makhluqati, ma'ana ya ce tsarki ya tabbatar ma wanda ya gangame da kyautarsa dukkan halittunsa gabaki ɗaya. Wa tabaraka alladhi wasi'at rahmatuhu, haka nan albarka ta tabbata ga wanda rahamarsa ta yalwaci dukkan komai, jami'il bariyati, ta ma'ana ta yalwaci dukkan halittunsa wanda suke tudu da wanda suke teku. Wal arda farashnaha, Allah ya ce ƙasa ma mun shimfiɗa ta, ai ja'alnaha firashan lil khalqi, mun sanya ta shimfiɗa ga halittu, ma'ana ya tamakkanuna fiya min kulli ma tata'allaqu bihi masalihahum, ma'ana suna samun dama su yi ma'ana me min kulli ma tata'allaqu, su aikata dukkan abin da yake rataye da maslahansu. Ma'ana Allah ya tabbatar mu da wannan ƙasa, ya shimfiɗa muna da ita don mu iya aikata dukkan abin da yake maslaha ne a gare mu. Ana ganewa? Min masakinin, na gidaje, wa firashin, da shimfiɗa, wa zar'in, da noma da shuki, wa harthin, na'am, wa girasin kai da shuki, haka ne? Ban ji ba. Na'am, wa girasin, da shuki, wa zar'in, da kuma idan an ce grass shine gars, ma'ana dashe, dasa itace, haka ne ko? Na'am, idan an ce zar shine kuma ma'ana mai noma, ko ka ce shuki irin wanga da muke mu shuka ƙwayar dawa ko gero da sauransu. Wa harfin, da noma, wa julusin, da zama, kai wasu lokin lissubulil almausula ila maqa'idihim, sannan kuma me muka sanya musu hanyoyi wacce za ta rinka kai su zuwa ga guraren zaman su, wa ma'aribahum, da kuma guraren bukatansu.
Walamma kana al-firashu qad yakunu salihan lintifa'i min kulli wajhin, yayin da shimfiɗa, malam ya ce, takan yi ta zamo ta inganta ai amfani da ita ta kowace fuska. Wa qad yakunu min wajhin duna wajhin, haƙiƙa kuma yakan yi ta wani fuska banda ta wani fuska. Akhbara ta'ala annahu madaha ahsana mihadin, sai Allah ya ba mu labarin cewa ya shimfiɗa ita wannan ƙasa mafi kyawun shimfiɗa, ala akmalil wujuhi, akan mafi cikan fuska, wa ahsaniha, da mafi kyawunta. Sannan me? Wa thanna ala nafsihi bi na'am, wa thanna ala nafsihi bidhalika faqala, sai Ubangiji yayyabo wa kansa, ma'ana sai ya ce, fa ni'mal mahidun, ma dalla da mu masu shimfiɗa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ay alladhi mahada li ibadihi ma taqtadi hikmatuhu, wanda shine ya shimfiɗa wa bayinsa abin da hikimarsa ta hukunta, wa rahmatihi, da rahamarsa, wa ihsanihi, da kuma kyautatawansa. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, Allah ya ce kowane abu da kake iya gani a doron duniya mun halicce shi ne nau'i guda biyu, ai sinfaini, ma'ana nau'i biyu, zakaran wa untha, namiji da mace, min kulli nau'in min anwa'in, da dukkan nau'i daga cikin nau'uka, alhaiwanati, na dabbobi da sauran mai halittu gabaki ɗaya, dukkan da ka sani, ma'ana mai jinsi ne guda ko nau'i ne guda biyu. La'allakum tadhakkarun, ko dan ku ɗin nan kwa wa'aztu, li ni'amillahi allati an'ama biha alaikum, ma'ana za ku wa'aztu ta hanyar ni'imomin Allah wacce ya ni'imta ku da ita, fi taqdiri dhalika, wajen kaddara wannan, wa hikmatihi, da kuma hikimarsa, haythu ja'ala ma huwa sababu li baqa'i nau'il haiwanat kulliha, ta yanda Allah ya sanya dalilin, ma'ana mai wanzuwa na nau'in dabbobi ga baki ɗaya. Ba dan tsari na Allah ba da ya ga daman cewa da duk yanda za dabbobin daji za su rinka cin dabbobin daji, sannan mu rinka yanka na gida da sauransu, ma'ana mai da kuma wanda ajalinsu ya kai, ba dan hikima da Allah ya sa ba, da sai dabbobin su ƙare. Amma mai da yake Allah ya tsara komai, sai ya zamo duk yankan da muke da ƙwarin daji wanda suke ci da wanda ajalin su ke kai suna mutuwa, duk da haka baka taba jin inda aka ce dabbobin da ake yanka sun ƙare ba, baka taba jin inda aka ce dabbobin daji sun ƙare ba. Sai dai a ce fa ana hasashen ƙarewansu, ko shi kuma mai saboda wata jarrabawa ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am. Litaqumu bitanmiyatiha wa khidmatiha, dan ku tsayu wajen ciyar da ita gaba, sannan kuma da ya mata hidima, wa tarbiyyatiha, da tarbiyyanta. Fa ya hasulu min zalika ma ya hasulu, sai ya faru daga wannan abin da yake faruwa, min almanafi'i, na ababen amfani. Hatta dabbobin daji ɗin nan, ma'ana ta hanyar kiyon su da ake zaga, ai ana amfanuwa da su, ma'ana ana amfanuwa da su sosai. To balantana na gida, wanda ma'ana me ake ma'ana kiyon su ake ma'ana gyara duk dai abin da ake musu na ba su tarbiyya da kuma horo, ma'ana me wannan da ƙarshe duk amfanin yana dawowa gare mu, mu ma'ana me mutane. Na'am. Falamma da'a al-ibadi ila an-nazari ila ayati al-mujiba li khashyatihi, yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kira bayinsa zuwa ga ayarsa wacce take wajabta jin tsoronsa, wal inabati ilai, da kuma komawa gare shi, amara bima huwa al-maqsud min dhalik, sai Ubangiji yayi umarni da abin da yake shine manufa daga wannan, wa huwa al-firaru ilai, shine guduwa zuwa gare shi, mimma yakrahu Allahu zahiran wa batinan, daga abin da Allah baya so, ma'ana yake kyama na zahiri da na batini, ila ma yuhibbuhu, mu gudu mu koma zuwa ga abin da yake so, zahiran wa batinan, na bayyane da na ɓoye, firaran min aljahli, ma'ana me musamman guduwa daga jahilci, ila ilmi, zuwa neman ilimi.
Wa min al-kufri, hakan nan mu gudu daga kafirci, ila imani, zuwa imani. Wa min al-ma'siya, haka nan mu gudu daga sabo, ila da'a, zuwa biyayya wa Allah. Wa min al-gafla, sannan mu gudu daga rafkana, ila dhikr, zuwa ga tunani. Faman istakmala hadhihi al-umur, wanda duk ya cika wa'annan al'amura, faqad istakmala ad-din kulla, haƙiƙa ya cika ta addini gabaki ɗaya. Wa zala anhu al-marhub, sannan abun gudu kuma ya guje daga gare shi. Wa hasala lahu gayatal muradi, sannan kuma ya samu ma'ana mai makura abun nema, wal maqlub, da abun nema. Wa samma Allahu ruju'a ilayhi firaran, Allah ya kirayi komawa gare shi da gudu. Li'anna fi ruju'i ila gairihi, domin komawa zuwa ga waninsa, anwa'ul mukhawifa, ma'ana nau'uka ne na ababen tsoro ko na ba da tsoro, wal makari, da ababen tsoro. Wa fir ruju'i ilai, sannan a wajen komawa gare shi, anwa'ul muhabbu wal amn, ma'ana nau'uka ne na so da kuma amintuwa, na soyayya da amintuwa, wasurur, da kuma samun farin ciki, wa sa'ada, da arziki, wal fawz, da kuma rabauta. Saboda haka fayafirrul abdu min qada'ihi, sai bawa ya guje wa kaddaran Allah ko hukuncin Allah, wa qadarihi, da kaddaransa, ila qada'ihi, zuwa ga abun da ya hukunta, wa qadari, da kaddaransa. Ana ganewa? Wa kullu man khaffat minhu, ma'ana me ko wa kullu man khifta, wa kullu man khifta fararta minhu, dukkan wanda ka ji tsoronsa za ka gudu da gare shi, ilallahi ta'ala, sai ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu bi hasbil khawfi minhu, wannan kuma yana faruwa na gwargwadon ma'ana tsoron da kai ma wannan abun tsorokin. Yakunu firaran ilaihi, ma'ana sai guduwan sai ta koma zuwa gare shi. Shi yasa Allah ce inni lakum minhu nadhirun mubin, lalle ni a gare ku mai gargaɗi ne mai bayyana da gargaɗi. Ay munziran lakum min azabillah, ina gargadar da ku azaban Allah, wa mukhawwifun bayna ilaihi, wa mukhawwifun bayyinun, sannan ina tsoratar da ku a bayyane, ilaihi, zuwa gare shi. Ilaihi an yafirra al'abdu min ittikhadhi alihatan ghayra Allah, ma'ana mai zuwa gare shi ne bawa zai gudu, ma'ana daga, ko na tsallake? Yawwa, bayyinun nazara, mai ma'ana bayyanannen gargaɗi. Wala taj'alu ma'allahi ilahan akhar, kar ku sanya tare da Allah wani abun bauta na daban. Hadha min al-firari ila Allah, wannan yana daga cikin guduwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Domin me? Kar ku riki wani abun bauta tare da Allah, ma'ana ku bar dukkan wani abun bauta, ku gudu ku koma zuwa ga bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Bal hadha asalul firaru ilaihi, wannan shine asalin guduwa zuwa gare shi. An yafirra al-abdu min ittikhadhi alihatan ghayra Allah, na cewa bawa ya gudu daga kama ko riƙon wani Allah, aba alloli, ma'ana wanda ba Allah ba, cewa ya bar wannan ya je ya koma, ya gudu ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Min al-awthani, na gumaka, wal andadi, da kishiyoyi, wal quburi, da kuma kabubura, wa gairiya, daga wani da waninta, wanda mutane suke kama su ko suke mai da su ababen bauta. Ana ganewa? Mimma ubida min dunillah, daga cikin abubuwan da ake bauta koma da bayan Allah. Wa yukhlisu li rabbi ibada, ma'ana sai bawa ya tsarkake wa ubangijinsa bauta, wal khawf, da kuma tsoro, wal raja, da kuma ƙauna, wal du'a, sannan ya tsarkake shi wajen addu'a, wal inaba, da kuma komawa. Har mu sai ka isar da ayan da nake gani. Kadhalika, eh? To, alhamdulillah, abin da muka karanta na daidai muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan shi. Wanda muka karanta a bisa kuskure, wannan ƙarancin ilimi ne, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna, sannan kuma ya share shi daga cikin zukatanmu. Sannan kuma muna ci gaba da addu'a na buƙatunmu na alkhairi, Allah madaukakin sarki ya biya muna. Wannan ma'ana aiki da muke, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu ladansa a cikin mizani na hasanat namu gabaki ɗaya.
Akwai buƙatu ma'ana mai waɗanda mutane suka cewa ma'ana suka izo da cewa ma'ana mu taya su addu'a. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, duk mai buƙata ta alkhairi Allah ya biya muna gabaki ɗaya. Daga cikinmu akwai waɗanda suke fama da rashin lafiya a gida ko asibiti. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, marasa lafiyar mu gabaki ɗaya Allah ya yi, Allah ya ba su lafiya. Ba mu manta ba, akwai dattijo da muke tare da shi wanda iyalinsa yanzu haka tana kwance a asibiti, ba ta da lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da yake ba wa bayinsa ga baki ɗaya lafiya, Allah ya ba ta lafiya. Allah ya sanya wannan jinyar ta zama kafara ce a gare ta. Allah madaukakin sarki ya sa kuma tsarki ne a gare ta, gare mu gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, iyayenmu waɗanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya, waɗanda ke da lafiya Allah ya kara musu lafiya, waɗanda kuma Allah madaukakin sarki ya karɓi rayukansu Allah ya gafarta musu da mu da su gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, matattakin mu waɗanda suke da lafiya Allah ya kara musu lafiya, waɗanda ba su da lafiya kuma Allah ya ba su lafiya. Allah muna roƙonka ka albarkace mu da matattakin namu da ƴaƴayenmu, Allah ka sanya muna albarka a ciki. Allah ka shiryar da mu da su akan hanya madaidaiciya, ƙarshen mu ya zamo jannatul firdaus. Hakan nan dai ba za mu gushe ba ga wannan tawaga da wadda muke tare da ita a kullum wajen ɗaukan wannan karatun namu don watsa shi ta hanyar kafafe na sadarwa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba su ladan sadarwar da suke ko ɗaukan da suke da watsa wanda suke, sannan kuma mu kuma Allah ya ba mu ladan karantawa da muke da bayanin da muke insha Allah. Kurakurai da muka yi a ciki muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe muna gabaki ɗaya. Ya Allah madaukakin sarki, wannan aikin ka sanya ya zamo shine ma'ana sakamakon ya zamo jannatul firdaus. Allah muna roƙonka, muna da buƙatu na daban, Allah ka sani, Allah ka biya muna. Wa'anda ake suke fama da basussuka a cikin mu, Allah ka sani, Allah ka hore musu abin biyan basussukan su. Ya Allah ka hore musu abin biyan basussukan su. Allah ka hore musu abin biyan basussukan su. Wa'anda suke da wadata a cikin mu, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ɗore musu, Allah kuma ya albarkaci abin da ya ba su da mu ga baki ɗaya. Allah ya sanya muna albarka a cikin abin da ya ba mu. Allah madaukakin sarki kuma ya ba mu ikon ciyar da abin da ya ba mu ta hanyar da yake so, wacce ya umarni da ita. A nan muke cewa akwai sannan kuma cikin wannan tafiya tamu wayansu bayin Allah wanda Allah ya karɓe su lokaci mai tsawo, wanda mun yi kamar mun manta da su, wanda a jiya cikin tattaunawa an tunatar da mu da wannan bayin Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kai haske a cikin kaburburansu, abinda suka bari na zuriya Allah madaukin sarki ya shiga a cikin lamarinsu, Allah ya karɓe su hannu biyu, Allah ya ba su tarbiyya ta gari. Iyalan da suke ɗaukan ɗawainiyarsu Allah ya ƙara buɗa musu, Allah ya ƙara hore musu abin da za su ci gaba da ɗaukan wa'annan nauyin wannan marayi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kuma wanda duk yake da abin taimakawa, musamman taimako irin wannan na maraya, wanda manzon Allah ce wanda yake taimaka ma maraya haka nake da shi a cikin gidan aljanna. Manzon Allah ya gwama tsakanin 'yan yatsunsa wannan wusda da sababa, wai wannan ratan da ke tsakani, haka manzon Allah ya ce abin da ke marbata tsakanina da wanda yake taimaka ma maraya a wannan gidan duniya. Saboda ka jama'a, lalle mu rinka taimaka ma maraya, naka ko na waninka. Kar ka lura sai na dan uwanka da ya rasu, a'a, ko ba na dan uwanka ba, in dai ya tabbata maraya ne ka taimaka masa, to wannan ladar da manzon Allah ya ce lalle zaka same ta, matuƙar mun yi da kyakkyawan niyya. Allahumma izzal islam wal muslimin wa adhall shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din wa ansur ibadaka al mu'minin al mujahidin bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.